العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Laraba, 9 ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya yi daidai da 21 ga watan 4 miladiya shekara ta 2021. Kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan sura ta Suratu Taha, wadda muka fara a jiya. Muka ga wannan sura da ta fara budewa da tauhidi, kaɗaita Allah maɗaukakin sarki. Bayan wannan sai aka shiga kuma magana ta abin da ya shafi tarihi da ƙissa ta Annabi Musa alaihi salam. Muka ga Allah maɗaukakin sarki tun a farko, bayan mai muraja'a ƙissa Annabi Musa, muka ga inda wannan ƙissa ta fara a wannan ɓangare na wannan sura, shine wurin da Annabi Musa ya fito da iyalin shi daga Madiyana, bayan ya fito da iyalin shi domin komawa gida, bayan ya auri diyar wannan bawan Allah, bayan ya yi jinga da shi, ya mashi aiki na shekara 10. To, suna kan hanya, dare ya yi, sun ɓata, kuma ga tsananin sanyi, da ya tsinki wuta. To, a nan ne yake ce ma iyalin shi su dakata, ya je ya ji labarin abin da ake ciki, ko ya samu ɗan garwashi wanda za su ɗan gasa jikinsu, ko kuma ma su samu shiriya su gane hanyar da za su bi. To, mun ji wannan. A nan ne Allah maɗaukakin sarki ya kira Annabi Musa, ya zaɓe shi, ya ce ya zaɓe shi, sannan kuma ya ba shi annabta. Don haka ga ayyuka, ya tsaye da sallah da ambaton Allah, sannan kuma ya aika shi wajen annabi, wajen Fir'auna. To, nan karatunmu ya tsaya. Bayan mun tsaya nan, aya da za mu tashi ita ce aya ta 17 a cikin Suratu Taha ɗin. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah maɗaukakin sarki yake cewa: "Ma tilka bi yaminika ya Musa?" Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa, fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Qala khudhha wa la takhaf, sanu'iduha sirataha al-ula. Wadmum yadaka ila janahika takhruj bayda'a min ghayri su'in ayatan ukhra linuriyaka min ayatina al-kubra. Allah maɗaukakin sarki bayan ya ba Annabi Musa annabta, ya kira shi da cewa, "Ya Musa, kana a wata farfajiya matsarkakiya, makusanciya, sannan ni ne Ubangijinka, ka bauta min, ka tsaye da sallah da ambatuna, ka sani cewa alƙiyama gaskiya ce, za ta zo ba ta da makawa." Babban makasudi na alƙiyama shine a sakan kama duk wata rai da ta yi aiki. Faman ya'mal misqala zarratin khairan yara, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Sannan kada wani abu ya kange ka daga imani da ita ko daga aikata aikin ƙwarai.
Ko wani wanda bai imani da gobe kiyama ba ya bi son ran shi, kada ya kange ka da wannan al'amari na gobe kiyama. To bayan wannan, Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da magana da Annabi Musa. Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Musa, Nabi Musa, meye ne riƙe da hannunka? An ce Annabi Musa yana riƙe da sanda. Sai ya ce ma Allah Maɗaukakin sarki, ƙala hiya asaya. Sanda ta ce ya Ubangiji. Allah ya tambaye shi nan ba wai dan bai san abin da yake riƙe da shi ba. Wani salo ne, wani hikima ne na magana. Shi da kanshi ya faɗa. Ya fi Allah ya ce mai riƙe wannan sandar da kake da ita, take riƙe a hannunka. Shi da kanshi ya faɗi sanda ce, ƙala hiya asaya. Ya Ubangiji, sanda ta ce, atawakkau alaiha, ina ɗan gincira a kanta, dogaro a kanta idan na gaji ko in yana kiyo ya ɗan tsaya a kanta yana kallon abin nan dabbobin shi, kamar dai da kuka san makiya, musamman wan mu Fulani makiyaya na yi. Wa hushu biha ala ganami, sannan ina kakkaɓo ma a dabbobi na, tumaki na da awakai na, ina kakkaɓo musu a waton ciyawa da abinci wanda za su ci. Idan ya zo kamar irin gawo haka da dabbobi ke ci ko wani abu a gani kan bishiyoyi wanda dabbobin shi za su iya ci, sai ya kakkaɓo musu, yana amfani da ita. Wannan malamai suka ce ashe wani lokaci idan aka tambaye ka akan abu, babu laifi don ka bayyanar da makasudin wannan abin da kake da shi. Kun gani Allah ɗaya tambayar shi ya ce me yake a hannunka? Cikin hikima Annabi Musa da ya ba da ansan nan, ansan nan tana da ma'ana. Kai kasancewa lalle haƙiƙani sanda ce, ordinary sanda ce, sanda da makiyayi yake gincira a kanta da kuma yake kakkaɓo ma dabbobin shi abinci. Sanda ce normal and ordinary sanda, ba wai wani abu ba ne. To wannan bayanin shine hikimar da Allah ya sa Annabi Musa da kanshi ya faɗi wannan sandar. To yana faɗin a ya ce waliya fiha ma'aribu ukhra, Allah ina da wasu buƙatoci da ita. Bayan wannan ina da wasu buƙatoci daban-daban da ita. Ila mutum ya aje ta ta zama matsayin sitira idan mutum zai biya buƙatar shi ya sanya riga domin kada a gane shi, kai kan buƙatoci. Dan shi ne wasu malamai suka tafi akan cewa riƙa sanda ko shi ma sunna ne, saboda annabawa suna riƙa sanda. Kun gani ana buƙata sanda ba wai sai wanda ya yi rauni ba. Kun gani? Ƙala sai Ubangiji ya ce mashi alƙiha ya Musa, jefata ya Musa. Shi kuma annabin Allah ne, ana ba shi umarni zai aikata. Alƙiha ya Musa, jefata. Fa alƙaha, sai Annabi Musa take yanke fa alƙaha, sai ya jefa wannan sanda. Fa idza hiya hayyatun tas'a, sai ga ta macijiya, wani baƙin babban kwamarci, hayya babban maciji, tas'a tana tafiya. Musa shi dai ya san sanda ce, wadda sanda ga abin da yake yi. Ƙala sai Ubangiji ya ce mai khuzha, kamata wannan macijiyar da kake gani, wala ta khaf, kada ka ji tsoro, ba ta cutar da kai. Sanu'iduha sirata halula, za mu mai da ita yadda take da. Allahu akbar. Mita ce sanda, sanda ce wadda yake jingina a kanta, dogaro a kanta, yana kakkaɓo ma dabbobin shi abinci akan bishiyoyi, sannan yana da wasu buƙatoci a kanta. An ce ya jefa ta, yana jefa ta sai ta zama macijiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce riƙa macijin nan, kada ka ji tsoro, za ta koma yadda take. Allahu akbar. Allah yana da hikima. Kun gani abu ɗaya ko? Allah yana tattalin shi. Dama Allah ya ce wasu tanatuka li nafsi, ni na yi tattalin ka, ni na yi tarbiyyar ka. Allah ya fara bayan shi makaman yaƙi waɗanda zai je yaƙi da su. Nan da muka nufi yaƙi, makaman da'awa, mu'ujiza. Wannan mu'ujiza ce. Dama me ake ce ma mu'ujiza? Abin da ya saba ma al'ada. To kun ganin an ce ya riƙa ta, yana riƙa ta za ta koma macijiya. Yana ko Koma macijiya aka ce kada ya ji tsoro, za a mai da ita yadda take sanda ɗin. Kun ga wannan abin ya saba ma al'ada. Idan Allah ya ba wani bawan shi wani abu wanda ya saba ma al'ada, ana ce mai karama. Amma idan aka ba annabi ko manzo wani abu wanda ya saba ma al'ada daga Allah, shi ana ce mai mu'ujiza. Don haka mu'ujiza annabawa da manzanni ake ba ita. Karama ita kuma bayan Allah, auliya Allah ake ba karama. To yana yin haka, Allah Maɗaukakin sarki ya ce mai wadmum yadaka ila janahika takhruju bayda'a min ghairi su'in ayatan ukhra. Allahu akbar. Allah ya ce ka sanya abin nan hannunka ila janahika, akan gefen hamutanka. Da kayi haka ka saka, idan ka fito haka, takhruju bayda'a, hannunka zai fito mai tsananin haske, min ghairi su'in, ba tare da wani ƙazanta ba, wata cuta. Za ka ga hannunka yana haske, yana walƙiya. Allahu akbar. Allah ya ce ayatan ukhra, wata mu'jiza kuma. Bayan mu'jizar sanda ta koma macici, to ga wata mu'jiza ta biyu. Allah ya ce nuriyaka li nuriyaka min ayatina al-kubra, don mu gwada maka daga cikin ayoyinmu, cikin mu'jizojinmu manya-manya. Don haka yanzu Annabi Musa, Allah ya ba shi wani abu wanda ya saba ma al'ada, wanda idan Allah shigar da mutum abu ne mai sauƙi ya komo mai san lalle wannan mu'jiza Allah ke ba da ita, ba tsafi ba ne. To bayan Allah ya ba shi wannan, sai ya ce mai izhaba ila fir'auna innahu tagha. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Allahu akbar. Annabi Musa na ganin wannan ya san cewa sai Allah ce mai izhaba ila fir'auna innahu tagha, ka je wajen fir'auna ka isar da manzanci. A can cikin wata sura Allah ke cewa idhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ka je wajen fir'auna, haƙiƙa fir'auna yayi ɗagawa, haƙiƙa fir'auna ya wuce gona da iri, amma idan kuka je ku faɗa mai magana mai taushi, wanda maganar da za ku faɗa mashi mai taushi yana yiwa ya tuna Allah ko ya ji tsoron Allah. Wannan sai ya nuna abin da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Idan za ka yi wa'azi, ka yi wa'azi da hikima, da wa'azi da hikima da kuma wa'azi mai kyawu. To don haka ku duba duk ɗagawar da Fir'auna ya yi, duk abin da Fir'auna ya ce wa ana rabbukumul a'la, ni ne Ubangijinku mafi ɗaukaka. Ubangiji fa ya ce babu saƙon da babu bala'in da ya kai wannan. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Amma duk da haka Allah Maɗaukakin sarki yake ce ma Fir'auna a ku je, yake ce ma Annabi Musa ka je wajen Fir'auna ka gaya mashi magana mai taushi. Allahu akbar. Muna ji ko? Ka gaya mashi magana mai taushi. Kashe muna fankan nan. To nan Annabi Musa ya san challenges na da'awa. Dole sai kana iya magana, ka iya convincing ɗin mutane yadda ya dace. Ya zan kana da kalmomi masu shiga jiki, masu ratsa jiki, kana da hikima wajen ida magana, kana da yare mai kyau. To kada ku manta Annabi Musa yana da matsalar halshi, kamar da muka yi bayani a kwanan baya. Don haka ya roƙi Allah ya ce to Allah Maɗaukakin sarki, bayan mu'ujizan nan da aka bani za ta ƙarfafar da ni, ga wani abu. Rabbi shrah li sadri, ya Allah ka wanke min Ƙirjina ya zama ƙirjina ba ƙuƙuntacce ba ne, ya zama bani da saurin zuciya. Ya zama ina da haƙuri, ko da na je Fir'auna ya ga samin magana in iya haƙuri. Ka yalwatar da ƙirjina. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, al'amari na ya Allah ka sauƙaƙa shi, ya zama in samu easy going wajen Fir'auna. Fir'auna yana ji da kanshi tunda ya ce shine Ubangiji. Fir'auna ana jin tsoron shi, har wasu sun fara ganin shi kamar wani Allah. To ya Allah ka sauƙaƙar da al'amari na. Wahalul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allah madaukakin sarki, ina roƙonka ƙulli na i'iniya da rashin iya yin magana jere da juna da yake akan harshe na, ya Allah ka walwale wannan ƙulli, ya Allah ya zama magana ta ana jinta. Allahu akbar. Yafqahu qawli, sai mutane su iya fahimta ta. Dan idan mutum ya zo yana muku wa'azi, ya zo ba ku fahimta te, zai ma damar da ku, kuma ba za a iya isar da saƙo ba. Ya ce ya Allah ka walwale ƙulli da nauyi na magana wanda yake akan harshe na. Shi ne malamai suka ce wannan addu'ar da Annabi Musa ya yi, insha Allah duk idan mutum yana da i'iniya, gwarya-gwaryen magana, in ya lizimci karanta ta a koda yaushe, Allah zai ɗauke mashi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Da shi da kake ganin wasu ma idan za su fara magana, wa'azi ne ko za su fuskanci mutane da magana, sai sun karanta wannan addu'a, domin Allah ya baka hikima, ya sauƙaƙa maka bayani da zaka isan ma mutane. Tawassuli da wannan Alƙur'ani. Sannan Annabi Musa ba nan ɗaya tsaya ba, ya ce waje alli waziran min ahli. Ya Allah ka sanya min mataimaki daga cikin family ɗina wanda zai taimaka min wajen da'awan nan, ina neman mataimaki. Ku duba addu'o'in da Annabi Musa ya roƙi Allah. Sannan mataimakin nan ba kawai ya yi shiru ba, a'a, ga wanda yake so, ɗan uwan shi, ya ce Haruna akhi, Haruna yayana, wannan Haruna don yayan Annabi Musa ne. Ya ce ya Allah shi nike son ka ba mu wannan saƙon da ni da shi ya taimaka mana. Wannan Haruna in ka haɗa ni da shi, Allah ushdud bihi azri, zan ƙarfafa da shi, zan samu ƙarfin gwiwa wanda ya fi a ce na je ni kaɗai fuskanta Fir'auna ba ƙaramin abu ba ne, sai in samu ƙarfin gwiwa. Wa ashriku fi amri, sannan duk al'amari na da shawara da komai idan zan yi, ban shawara ni ɗai. Ya za mu ce ma Fir'auna, ya za mu huskance shi, duka in riƙa saka shi wannan Haruna cikin al'amari na. Amma kaga in ba a saka shi ba, in Allah bai bashi izini ba, bai da damar wani abu ya faɗa ma Haruna. Amma ya roƙi Allah wannan alfarma. Ya ce Allah bayan haka kai nusabbi haka kasira, in ka sanya Haruna ya zama mataimakina bayan da'awa kuma sai ya zama a koda yaushe tasbihinka za mu yi tasbihi da yawa, saboda idan mutum yana da mataimaki wanda ke encouraging ɗinka, ya fi kai ɗaya ne kake ibada, sai ya zama yana ƙarfafar da ni, ni ma ina ƙarfafar da shi. Wa nazkuraka kasira, bayan mu yi tasbihinka haka zikirinka ya Allah mu riƙa zikirinka da yawa. Innaka kunta bina basira, amma ya Allah ka fi mu sanin abin da ya fi zama daidai. Duk wannan magana da nake yi, ya Allah ka fi ni sani, ba wai na faɗa ne don baka sani ba, na faɗa ne a gwargwadon fahimtata. Allahu akbar. Ku duba irin ladabi na annabawa. Ya yi wannan addu'at abin da shi ya fahimta, abin da ƙunƙuntaccen ilimin shi da Allah ya bashi, amma duk da haka sai ya mai da al'amarin shi ga Allah, ya ce innaka kunta bina basira, Allah ka fi mu sanin kanmu. To me ya faru bayan Annabi Musa ya yi wannan addu'a? Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙala qad utita su'ulaka ya Musa wala qad mananna alayka marratan ukhra id awhayna ila ummika ma yuha an qdhifihi fit tabuti faqdhifihi fil yammi Falyulqihi al-yammu bis-sahili ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lah wa alqaitu alayka mahabbatan minni wa litusna ala aini. Istamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfuluhu faraja'naka ila ummika kay taqarra aynuha wa la tahzan wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-ghammi wa fatannaka futuna. Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya Musa, duk abin da ka roƙa, kada utita su'ulaka ya Musa, duk abin nan da ka roƙa. Me Annabi Musa ya roƙa? Rabbi shrah li sadri, Allah ya wanke mai zuciyar shi ya bar fushi da sauri, ya sauƙaƙa al'amarin shi, wasu li amri, ya sauƙaƙa al'amarin shi, ƙulli da iniya da take bakin shi, ya Allah ya walwale mashi ƙulli don mutane su fahimce shi. A sanya Haruna ya zama mataimaki, a sanya mai mataimaki, kuma cikin mataimaki ɗin nan cikin ‘yan uwa ne wannan Haruna, domin su riƙa ambaton Allah da tasbihin Ubangiji. Kun ji abubuwa guda biyar Allah Maɗaukakin sarki ya ce duka an baka. Ya ce ba nan ɗaya ta tsaya ba, wala ƙadama nan na alaika maratan ukhra, mun ƙara ma wani daɗi kuma har abin da baka ma roƙa ba. Kamar annabi, kamar da aka wa Annabi Zakariya in manta ba a cikin suratu Maryam. Mi ya roƙa? Qala rabbi habli min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Haka abin da ya roƙa, ya Allah ka bani wani wali, wani mataimaki, ya Allah, kuma ya zama yardadde a wajenka. Abin da ya roƙa kenan. Amma da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi ba Zakariya, Annabi Zakariya buƙata shi, ya ce mashi? Bayan ya yi wannan ya ce habli min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Kun ga shi bai tabbatar da suna ba, sai Allah ya ce mun ƙara ma wahalar neman sunan da zaka sa ma mun sa mashi suna. Lan naj'al lahu min qablu samiya, ba a taɓa sa kowa wannan sunan ba. Kun ji daɗin da Allah ya mashi, an bashi kamar da aka ba Annabi Musa, aka daɗa mai aka sa mashi suna. Mun gani? Wa hanana min ladunna wa zakatan wa kana taqiya. Allah ya ƙara ya ce, Allah ya ce masoyinmu ne. Wa kana taqiya, kuma mai taƙawa ne. Kun ji uku. Wa baran biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Sannan mai biyayya ne ga ku. Tun kafin fa a haife shi a ɗauki ciki ne Allah ke gaya mishi wannan. Mai biyayya ne ga iyayen shi. Dan ko da Allah ya baka ɗa, in bai baka mai biyayya ba sai ka ji kwamma ma inda baka samu ba. Sannan Allah ya ce wassalamu alaihi yawma wulida wa yawma yamutu yawma yub'asu hayya. Allahu akbar. Bayan wannan kada ku manta Allah ya ce ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya. Ku duba duk daɗin da Allah addu'a guda yayi, amma Allah ya bashi ya ƙara daɗa mashi shi Annabi Zakariya alaihi salam. Don haka idan kana da sincerity, Allah in ka roƙe shi sai ya baka kuma ya ƙara daɗa ma abin da ma baka sani ba sai ya ƙara maka. To shine aka wa Annabi Musa nan. Allah bayan ya ce kada utita su'ulaka ya Musa, Musa an baka roƙon da ka yi, sannan mun yi maka daɗi, mun yi maka daɗi da abin da ka roƙa. Ka tuna lokacin da muka wa matarka wahayi na ilhami, abin da muka yi mata ilhami wani abu ne Allah ya ce lokacin da muka yi mata ilhamin ta jefa ta sanya ka lokacin kana ɗan jinjiri cikin akwati. Wannan akwatin ta ɗauke shi ta sa shi a cikin ruwan teku. In ta sa shi a cikin ruwan teku, maƙiyinmu da maƙiyinka kai Annabi Musa shi zai yi tarbiyyarka. Kuma ni sanya soyayya ta a kanka, babu wanda Allah yake so. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Haka Allah ya ce duk wanda ya kiyayya da masoyina, to wallahi ina yi mai yekuwa da sanarwa da ni yake faɗa. To don haka Annabi Musa muka sanya soyayyar mu a kanka. Wali tusna ala aini, Kuma Allah ya ce muka kiyaye a yi maka tarbiyya akan kulawanmu, ba wanda ya isa ya cutar da kai. Ga ka gidan maƙiyin Allah, maƙiyin ka, amma ko ya ƙi ko ya so, nan muka sa a yi tarbiyyar ka. Allah ya ce muna ji muna gani, mun sa ido a kanka, ba wanda ya isa ya cutar da kai. Ƙarin da muka yi maka lokacin yayarka istamshi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu, uwarka ta aika yayarka ta ce ki je ki duba me Musa wannan yaron da muka jefa me yake ciki. Ta shiga ciki ta isko ashe mutane sun ɗoki masu wanda suke ƙofar gidan Fir'auna sun ga wannan akwatin da Annabi Musa yake ciki, sun ɗauke shi an kai gidan sarki. An zo duk wata mai shayar da nono an ba ta, an ce ta sha, ta ba wannan yaron nono, bai karɓar nononta. Sai ga yaya Annabi Musa ta zo ta ce ai ku bari na san wani gida mai inda mai shayar da nono wadda tana zaƙin nono sannan kuma mai rahama ce gare shi, ba za ta cutar da shi ba, tana ganin duk wanda tabba nono lalle zai karɓa, cewa da uwa Annabi Musa. To shi duk abin da Allah ya kaddara zai nufa zai zamo, wallahi ko ana tsuntsu ko ana abin nan, ana tsuntsu ana shahu, wallahi sai yayi zakaran da Allah ya nufa da cara. Don haka gashi kan bokayen shi sun yi mashi duba cewa za a haifi wani yaro cikin ƙabilar Bani Isra'ila wanda za su zama sanadiyar gushewar mulkinka. To yaron nan an haife shi, duk kashe mutanen da ya yi zabihuna abana'ahum wa yastahyuna nisa'ahum shekara 40. To gashi yau da Allah ya kaddara a gidan Fir'auna za a tarbiyyar yaron. Iko na Allah. To don haka kana gidan Fir'auna nan da za a tarbiyyar ka. Wannan yaron sai ta ce zan gwada muku, aka mai da shi gidan inda mahaifiyar shi gashi ɗanta ɗin officially and formally tana shayar da ɗanta babu jin wani tsoro, sannan kuma ana biyan ta albashi. Ɗanta ne fa, ku ji iko Allah. Kun ga inda yanzu ta ɓoye ɗan ba za ta iya mai tarbiyya ba sai a tsorace. Dan da mace ta haifi ɗa namiji za a ce ki kawo shi a kai shi a yanka shi, sai in mace ce kawai abin nan. To yanzu da yardar gwamnati da yardar Fir'auna, bal ma ɗa da sunan ɗan Fir'auna yake, yanzu ɗanta na cikinta tana shayar da shi kuma a biya ta jinga. Ka duba wannan daraja, wannan ni'ima bisa ni'ima da Allah ya yi wa uwar Annabi Musa. Yayi Annabi Musa ta ce hal adullukum ala man yakfulu, shin bari in nuna muku wanda za ta iya shayar da shi nono. Allah ce farja'anaka ila ummika kai ta qarra ainuha wala tahzan. Sai muka mai da kai wajen mahaifiyarka domin ta samu natsuwa. Dan ita mace ta abin nan ta ji an ce ɗanta na wani wuri ko bata san inda yake ba, ba ta taɓa samun natsuwa, kullum za ta shiga cikin damuwa. Wala tahzan kuma ba ta baƙin ciki. Kuma Annabi Musa ka tuna mai maka ni'ima, wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-gammi wa fatannaka futuna. Lokacin da ka kashe wannan Baƙibɗe da ka tahi raba su ka faɗa, ka ɗauki hannu ka mare shi ya faɗi ya mutu. Saboda annabawa suna da ƙarfin mutum 40. Yanzu kama a haɗe ƙarfin mutum 40 a tsaɗa maka mari ko kuma a yi maka ƙulliya kake gani, ai sai mutum ya mutu. Annabi Musa yana bugun shi sai ya faɗi. To akan wannan aka saye kuwa ana neman Annabi Musa. Allah ce wa fatanna ka fituna, muka fitinace ka fitina. Don wannan ba ƙaramar fitina ba ce, baka yi zaton zai mutu ba. Allah yana da hikimar da ya sa ya mutu domin ya zama dalilin barin ka wannan garin. In ka bar wannan garin akwai abubuwan da muke son ka koyo can. Training ne Allah zai iza shi a can Madiyana. Ya je ya yi shekara 10 yana training domin ya dawo da ƙarfi da kwarjini da ƙwarewa domin ya ɗauki mi, ya ɗauki manzanci. Allah ya ce wa fatan naka fituna, muka fitina yi maka jaraba, iyakar jaraba. To bayan Annabi Musa wannan tafiya kenan, ku duba duk ni'imar da Allah ya mashi ta wa'annan addu'o'in da ya roƙa Aka karɓa mashi. Bayan an karɓa mashi, Allah Maɗaukakin sarki tun kafin a yi tarbiyyar shi ɗin aka mai da shi wajen uwar shi tana shayar da nono, shi nono ana biyanta. Ya kashe rai ba da gangan ba, Allah Maɗaukakin sarki ya hana a kama shi. Allahu akbar. To don haka Allah Maɗaukakin sarki duk waɗannan abubuwa ya faɗa game da me? Game da Annabi Musa, domin ya san cewa Allah ya mishi ni'ima. Allah ya ci gaba da cewa falabista sinina fi ahli Madiyana summa ji'ta ala qadarin ya Musa wastana'atuka li nafsi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙarin daɗin abin da muka yi maka daɗi. Falabista sinina fi ahli Madiyana, ka ɗauki shekaru a can Madiyana, ƙasan Madiyana, garin Annabi Shu'aib. Kun gaya muku cewa malamai da yawa sun tafi akan cewa ba Annabi Shu'aib ne Annabi Musa ya sauka gidan shi ba, wani dai bawan Allah ne. Nan saboda akwai rata na lokaci tsakanin lokacin Annabi Shu'aib da Annabi Musa alaihi salam. To ka zauna a Madiyana shekaru, nan ba a faɗi shekarun, malamai sun ce shekarun da ya zama su ne wa'yancan waɗanda ya shi wannan bawan Allah ya ce ma Annabi Musa, ka zo in baka ‘yata, amma za ka yi min aiki na shekara 8. In ka cika shekara 10 ka ƙara daɗa shekara 2, to wannan ruwanka, amma dai ni dai shekara 8 zan baka sadakinta. To aka ce Annabi Musa ya shekara 10 a Madiyana, wannan su ne shekarun Allah ke nufi da nan. Sun maji ita ala ƙadarin ya Musa, sannan bayan shekarun nan Allah ya ce bayan wancan lokaci da ka ɗauka sai ka dawo. To dawowar nan da ya yi shi ne Allah ya bashi manzanci. Allah ce wasɗana'atuka li nafsi, sai ni zaɓe ka da kaina. Allahu akbar. Don haka Annabi Musa Allah ya zaɓe shi, ya yi mashi daɗi na ni'ima kala daban-daban, ya ba shi mu'ujizoji, ya karɓi addu'o'in shi. Don haka annabawa sun yi wa Allah biyayya, sun kiyaye kansu, sai Allah ya kasance duk addu'ar da suka yi yana karɓa musu. To mun ji abin da Allah, guzurin da Allah ya yi ma Annabi Musa da irin tarbiyyar da aka yi mashi domin ɗaukar wannan nauyi. Insha Allah gobe in Allah ya ja kwananmu da iko za mu ji yadda Annabi Musa da ɗan uwan shi Annabi Haruna yadda suka yi ɗoki ba daɗi da maƙiyin Allah Fir'auna. Fatan Allah ya ja kwananmu da iko, abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina akwai tambaya ko ƙarin bayani, bismillah insha Allah. To akwai wadda aka ce za ta musulunta, ina ganin in wanda suka zo da ita tana kusa, bismillah insha Allah.